Bayan wata da watanni da sanya wa Nijar takunkumi saboda juyin mulkin da sojoji suka yi, ƙungiyar ECOWAS ta sanar da ɗage wasu daga cikin takunkuman bayan koke-koke da aka yi ta yi. A ƙarshen wani taron gaggawa da ƙungiyar ta yi a Abuja, shugaban hukumar ta ECOWAS Umar Aliyu Taure ya yi ƙarin bayani a game da takunkumin da aka ɗage wa Nijar ɗin.
This decision is based on humanitarian
Wannan shawara ta samo asali ne daga la'akari da jin kan jama'a, musamman yadda muke kusa da watan azumi da kuma shirye-shiryen da muke na watan Ramadan.
Holy month of Ramadan. The authority calls for the
Hukumar ta yi kira da a gaggauta sakin Muhammad Bazoum, tsohon shugaban jamhuriyar Nijar.
President of the Republic of Niger. A closure of land
Za a ɗage rufe iyakokin ƙasa da na sararin samaniya tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar.
No-fly zone of all commercial flights.
Za a ɗage dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci zuwa ko kuma daga Nijar.
Suspension of all commercial and financial
Za a ɗage duk wata dakatarwar hulɗar kasuwanci da hada-hada kuɗi tsakanin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da Nijar.